Idan liman yana huɗubar Juma'a sai ka shigo masallaci, ba za ka yi sallah ba. Haka ce ga hadisi sahihi cikin Bukhari da Muslim, ya ce Annabi ya yi umarni da yin sallah, sai ce ai wannan mutumi talauci ya dame shi, ya zo ya kawo Annabi kuka. Annabi ya ce zo masallaci daidai lokacin sallah huɗuba, sai ya sa shi ya miƙe yana sallah. Sakamakon haka sai a ga talaucin shi a taimaka mishi. Kaga yanzu ya kawo wannan magana wadda ba ta da wani dalili, ya watse magana hadisin. Don haka sai kwana akan cewa yana nan haramun ne a yi sallar nafila liman yana huɗuba. Haka hadisin cin naman raƙumi, sahihin hadisi ne. Annabi ya ce duk wanda ya ci naman raƙumi sai ya sake alwala, alwala ta kare. Sai su ce ai an yi sallar magariba ne, Annabi ya zo masallaci sai ya ji wani ya yi tusa, sai ga in ya ce tashi ka sake alwala to ya kunyata mutumin, sai ya shiga cikin gida ya kawo naman raƙumi sai kowa ya ci. Da haka sai ya ce to kun ga yanzu kowa ya tashi ya sake alwala, an yi haka ne don a suturta wancan. Malikiya da wasu mazhabobi sai suna hujja da wannan hadisin a kan su ɓata dilala, madlul, abin da wancan yake kawowa na cewa in an ci naman raƙumi sai an sake alwala. Waɗannan suna nan bil asharat wa bil uluf fi masailid din. Duk menene? Sharrin falsafa ce da ilmul kalam wadda ta tsallako daga tauhidi har ta gangaro usul fiqh, ta faɗo zuwa ga fiqh, sai da ta shiga har lugal arabiyya, har lugal arabiyya, saboda a san cewa lugal arabiyya ita ce buhu mafi girma wanda Allah maɗaukakin sarki ya nannaɗa Ƙur'ani ya cusa a ciki. To sai aka ƙirƙiro ƙa'idoji na falsafa da ilmul kalam, wanda ya fi kowa jagoranci akan haka daga cikin mutaakhiruna shine Zamakhshari. Ya biya rikita harshen Larabci da ƙa'idojin shi, saboda yana da rubuce-rubuce, yana da littafi Al'ahajin Nahawiyya, Asasul Balagha, Al-Mufassal, sannan ga shahararren tafsirin shi Al-Kashaf, wanda tun farkon ran da zai fara shi ya fara ne da Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi khaliqul Qur'an, alhamdulillahi khaliqul Qur'an. Yace mun gode wa Allah wanda ya halicci Alqur'an. Sarraha bi aqidatihi al-i'tizaliyya. Saboda me? Saboda mu'tazilanci ya buga kanshi. To kun ga in kuka dubi waɗannan abubuwan, su Zamakhshari su suka zo suka yi ta rubuce-rubuce waɗanda mutaakhiri ne suka bi bayan su akai. Haka zo aka tabbatar da cewa lan tana fa'idantar da ta'abidi ne. Shine su Ibnu Malik da yake su kuma salafawa ne, mai littafin Alkafiyatu Shafiya da Alfiya da sauran At-Tashil da makamantansu, yake raddi: marra an nafiya bilan mu'abbada qawlu hurdud siwahu fa'duda. To duk wanda yake ganin lan har abada take fa'idantawa, ya ce maganar shi maganar banza ce, ai watsi da ita, a ƙarfafi kishiyarta. Duk me yasa suka kawo haka su Zamakhshari da sauransu? Don su tabbatar da ainihin wato aƙidoji na 'yan bid'a na mu'tazilanci. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya condemning tafsirin Kashaf, ya ce tafsiri ne wanda yake fihi bid'un kathira mahshuwun bil bid'a. Tafsirin ya cika da bid'o'i. Zai iya faɗa wa Aisha da Hafsa bakan magana, ya ce tir da Aisha da Hafsa, Allah wadaran abin da Aisha da Hafsa suka faɗi. Saboda haka ku kiyaye Tahafutul Falasifa. Ghazali lokacin da ya bar waɗannan sharri ya zo ya rubuta. Sannan Almunqidh min ad-Dalala, Iljamul Awam an Ilmi Kalam, Ghazali di ya ta rubuce rubuce. Littafin Ihya Ulumuddin, malamai suka yi fatawa da a ƙona littafin, ba don kuma ba saboda littafin yana cike da waɗannan sharrorin. Ka karanta littafin Ihya Ulumuddin fi Mizanul Ulama na Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Athari. Su Alqadi Iyad a zamaninsu suka taru da malaman zamaninsu aka danna wa littafin wuta a gaban jama'a. Ba an yi haka ba ne wai don a yi qada'i akan littafin, don littafi ya riga ya ba za ku iya karar da shi ba.
Amma ana so a nuna wa mutane ne littafin ba shi da wani alheri da ake buƙata tattare da shi. Me yasa? Saboda ya cika shi da falsafa. Sannan dubi Tahafutu Tahafuti, ruɗewar ruɗani, Ibn Rushd al-Maliki mai littafin Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasid. Duk waɗannan suna daga cikin waɗanda ne muku alkawarin cewa saboda zamani ya kai zamani sun yi zurfi a cikin wannan ilimin, daga baya sa gano sharri ne, kamar yadda Ibnu Taymiyya ya.